Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. In masu girma, mun dawo. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Har yanzu muna tare da wannan gidan talabijin Alwisal, wadda muna tattaunawa ne ga wadda suke tare da mu kafin mu tafi a rabin hutu na hutawa. Za su ga cewa muna tattauna wato so wadda muke bayanin musulmai yanzu sun shiga wani irin fage na son al'adu wadda ba namu ba, wadda yana iya shafan aƙidanmu. Idan mun tuna, mun ta bayanan waɗannan misalai masu yawa har muka kawo kan gaba na cewa hatta mutuwa idan an yi shi, wadda mu jana'iza ake abin nan mutum da wuri-wuri a mai addu'a, su wasu su bukukuwa ne. A ɓoye gawa, a rufe shi ya yi sati ko ya yi mako 3 ko mako 4 ko ya ma shekara, sai an shirya sa'an nan a zo a yi. To alhamdulillah, mu Allah ya tsare mu ba a wannan ɓoyewan har shekara. Amma yanzu cikin abin da muka ɗauka nasu shine sai an ɗauki gawa daga inda ya rasu sai an kai shi garinsu. Misali a ce, misali a ƙasa kamar Najeriya, misali a ce mutum ya rasu a birnin tarayya Abuja, sai a ce sai an kai Sokoto, ko sai an kai shi Oyo, ko sai an kai shi wato ainihin Zamfara, bayan ga musulmai nan a tare da shi a inda yake. Al'ada ce tasu, su ke ɗaukan gawa a ta yawo da shi, su ke barin gawa ya daɗe. Mu a musulunci da zaran an ce mutum ya cika, to abin da ya kamata shine a yi gaggawa mai sutura, a yi mai addu'o'i, kuma addu'o'in nan ya ci gaba a bayi da wato ainihin iyaka, ko a ce 3 ko 7 ko 20 ko 30 ko 40, a duk lokacin da aka tuna shi a yi mashi addu'a. To yanzu an so mu koyi da su, yanzu an so mu kaiwa cewa ma gawan a rufe a ɓoye shi tukun, saboda su wani da su wani da su wani ba sa nan. To gaskiya wannan al'amari yana cikin abin da ya kamata mu kula kullum. Idan wani abu ya faru, ba yadda ake yi a wa'ancan ɓangaren za mu yi ba, a mu tambaya ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce ai a wannan lamari. Wannan shine alama ta wato ainihin son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne abin farko da zaka so. Kuma alaman kana son su shine duk abin da Allah ta'ala ce a yi to shi zaka yi. Duk abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce a shi zaka yi. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ya ce a yi shi za a yi, duk abin da ya hana an hannu. Domin shi ko Allah ta'ala shi ya bashi wannan matsayin. Domin idan ka bi shi ka bi Allah. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kai tsaye ne in ka bi manzo sallallahu alaihi ka bi Allah, ba wani wato ainihin kwana a ciki. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda yake na nuna soyayya da jibanta gare su da barin namu, wanda shine daidai, wanda shine wato ainihin akan tafarkin addinin musulunci, wanda idan kai za a baka lada. Daga ciki akwai irin yanayin kasuwancinsu, yadda suke kasuwanci, ba dukkaninsu ba, wanda shi bai yarda da lahira ba, ko wanda ya yarda da lahira amma bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to kasuwancin ka zai bambanta da nasa a wasu wurare da dama. Kai ba za ka yi zalunci ba, ba za ka yi algishu ba, ba za ka yi rantsuwa na ƙarya ba, ba za ka sai da abin da ba shi ne daidai ba. Duka wannan ba za ka. Amma yanzu sai ka samu a kasuwanninmu yanzu sai ka samu duk irin waɗannan abubuwan sun tsoro saboda koyi da su. Hasali ba za ka yi mu'amala da riba ba. Amma yanzu sai ka samu musulmi yana tambayan wace banki ne idan ka ajiye kuɗi za ka fi samun riba. Har ma ya kai ga waɗansu ba sa ma juya dukiyan, a zai ɗauki kuɗin ne ka cokan ya je ya ajiye domin ya samu kuɗi na ruwa. Ya fi garanti a wajensa. Me yake nufi da ya fi garanti shine idan kai dukiyan kasuwa aka juya, ta yiwu a samu, ta yiwu a samu. Amma a nan inda ya ajiye aka yi wato ainihin warjejeniya cewa ga abin da za a bayar a kowane wata, to yana nan kai tsaye. Saboda haka ya gwammaci ya kai, bai san fa'idan cewa idan ya kai kasuwa wato ainihin ɗaruruwan mutane ne suke amfana ba, da wanda ya ɗauki kayan Da wanda ya rubuta, da wanda ya sayar, da wani motar da ɗauka, da inda aka saukar, da inda aka kai, da duk da mai shagon da aka bashi, duk abin da aka samu mutane suna amfana. Kasuwanci tsohon sana'a ce, amma sai ya kaiwa inda za a riƙe kuɗin a daskarar da shi, a ba ma waɗansu bashi wadda ya fi wadda shi ya kawo. Shi sa Allah ta'ala ya haramta riba. Halallahu al-bai'a wa harrama riba. Riba tasu ce, mu kuma kasuwanci na halal na ka samu albarka tamu ce. Allah ya halalta kasuwanci, Allah ya haramta riba. To amma sai ka samu saboda ƙarancin fahimtar mu da koyi da su, da zaran musulmi mai dukiya ya magana da wani babba ko kuma a ya magana da wani abokin kasuwansa a Turai, sai ce a yanzu fa abin da ya kamata a kai kuɗin nan a daskarar da shi. Allah ta'ala ya hana. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Aiki ne babba kuma wato ba ƙaramin zunubi ne a tattare a cikinsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a takaicen takaita wa'annan ayoyi, domin ayoyi irin su ire-iren su akan riba suna da yawa. Wa'anda suke cin riba ba za su tsaya ba gobe kiyama sai tamkar kamar wadda wato ainihin jinnu ya taɓe su, taɓuwan aljannu. Za su tashi ba sa cikin hayyacinsu da hankalinsu, za su tashi taɓaɓɓu saboda ɓarnan da suka yi. To shi yasa kada mu yarda in ba larura ba mai girma, kada mu yarda mu dinga jin daɗin cewa mun je mun aje dukiyoyinmu ana ba mu kuɗi a kayi. Maimakon wannan dukiyan a je a yi gona da shi, da ruwan sama da bayi na a to ainihin rani, a samu mutum kamar 200 suna aiki a ciki, a sai trailer manya-manya a ciki. Ga mu Allah ta'ala ya mu ƙasashe, ƙasa duk inda muke musulmai za ka samu Allah ta'ala ya mana ƙasa mai yalwa da ruwa, sai bayan Allah su samu abin da za su ci a wannan dukiyar taka, kuma ka samu riba, kuma ka samu lada. Lokaci yayi da ya kamata mu dinga zama muna tunanin matasanmu me za su yi su rayu, saɓanin su wa'ancan ba ruwansu. Amma wani lokaci ka samu masu mafi musulman wani lokaci tunanin yaya za a yi da wato ainihin wato mustaqbal ko kuma wato ainihin matasa rayuwarsu me ya kamata a ce an taimaka musu da shi. To kai ma ɗan kasuwa a kasuwa mai ƙaramin ƙarfi, kar ka dinga koyi da su na sa tumatir rubabbe a ƙasa ka sa masu kyau. Ni ban taɓa ganin inda ake sai da tumatir aka saka rubabbe a sama masu kyawun suna ƙasa ba. Ka ta doya wannan na sayarwa sai dai a sa mara kyau ko ƙanana a ƙasa a kawo manyan a danne su da shi. Sai rantsuwa wadda ba a tambaye ka, tun ba a tambaye ka ba mutum ya kama rantsuwa saboda dai a bashi wannan duniya wadda ke yar kaɗan. To mu zamanto masu gaskiya a cinikayyanmu. Wannan bai hana arziki. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Ai arziki na Allah ne, yana sama, Allah ke saukar da shi. Wannan idan muka riko da shi sai kaga samu mu ake koyi, mu ya kamata ai koyi da mu, mu ya kamata ai koyi da mu. Na mutane ka gaya musu gaskiya ka kuma musu sauƙi. Ba ana nufin ka je kai asara ba, a'a, kai sauƙi. Idan kana sai da abinka da sauƙi mutane za su zo. Ya ka samu wani sai ya je ma wajen wanda ba musulmi ba saboda ya san yana da sauƙi. Kai ka kama kanka tsanani. Saboda ƴan uwa masu girma, wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta koyi da su wanda babu buƙatan ai haka. Allah ta'ala ya riga ba mu mafita a komai namu, komai namu an karantar da mu. Shine ka bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ka samu nutsuwa tun a duniya, sai ka samu wato ɗaukaka tun a duniya, sai ka samu yardan Allah tun kana duniya, sai ka cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi domin ka rayu a kanta, ka fahimci wannan kalma, ka yi aiki da wannan kalma, baka bari wannan kalma ko da wasa ka batta ko a lafazi ko a zuci ko a aiki ba. Wannan shine kyakkyawan cikawa. Ba ka ɗauko wancan ka haɗa da wannan, sa'an nan kuma ka ɗauko nasu Nasu ma ba mai kyawu ba, nasu ma da su ma sun gaji da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Daga cikin wato abin da mutane suke ɗaukowa nasu ba namu ba shine dokokinsu. Na ce dokokinsu, dokokin da ɗan adam ya shirya ba ƙur'ani ba. Sai ka samu yanzu a ɗaiɗaikunmu ya kamata mu bi dokokin Allah a ɗaiɗaikunmu. Kar kai maganan ma waya alkali a kotu, a ai kafiri ne, a baka, a kai tukunna, kai Mu'azu, kai Muhammadu, kai Haruna, ke Fatima, ke Aisha, ke Hindu, wani irin rayuwa ya kamata ki yi? Domin yanzu an fi hayaniya akan cewa in ka samu masu addinin, masu ɗan fahimta, sai su dinga kafirta jama'a ce ai ba hukuncin Allah ke wa, ai ba kaza ke. A tukunna ka ɗauka kai tukunna, menene aka ɗora maka kana yi? Menene aka hana ka hannu? Sa'annan ka zo gidanka, kai ne kana da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, mata ko kuma a matanka biyu 'ya'yanka biyar, ko matanka uku 'ya'yanka bakwai, ko matanka huɗu 'ya'yanka 12, ko fiye da haka, ko abin da ya kasa haka. Menene ake a gidanka wanda yake ka'idodi kana bi na Alkur'ani, kana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, ko kuma a wannan shine bayani, ba ma ka rungumo na gaba ɗaya ba, a ɗaiɗaiku da gidaje, ɗaiɗaiku da gidaje. Sai ka samu a ɗaiɗaiku ma dokokinsu muke so, kamar yadda na bayanin wa'ancan misalan. A gidaje ma haka, sai ka samu tsarin gidan karan kansa tun gini. Wanda ya ji mamaki shi malamin na har gini bai bari ba, a tun har gini sai ga ana koyo nasu wadda mu akwai yadda ya kamata mu yi namu. Me yasa na ce a gini? Sai ga mutum ya yi gida inda za a zauna da maza da mata, daga an shigo waje ɗaya ne, ba bambanci. Abinda ake ce ma falo, inda za a zo a zauna, duk wanda zai shigo da namiji da mace da bako da dan gidan, duk an mai waje gashi nan za a zo a zauna. Ba a yi mai wani tanadi da cewa a musulunci ya kamata a ce mata a yi kaza, maza a yi kaza, in ta kama a haɗa su waje guda, ya za a yi kaza, za a ga babu. In kai magana ce ma no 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 no, shi ya waye, shi ya yi boko. To kaga irin wannan duka yana cikin wato ainihin abin da shari'a take lurar da mu da su a dokoki. A dokoki, hatta ɗakunan yaranka, in akwai mata, in akwai maza, tun wajen shirin gidan sai ka ce ga nan, ga nan, ga idan baƙi sun zo mata, idan baƙi sun zo maza, idan ya shi yana jin kunya, shi no shi ba kowa, kawai a zo a taro, haka suke. To kaga wannan ɗauko nasu ƙa'idodin da ɗauko nasu ƙawanin ko kuma dokokin, shi ma abu ne wanda ya khalafa, ya saba ma wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah, kuma ya saba ma mawdu'in da muke bayani akan sa na alwala wal bara. Ka so dan Allah, ka taimaka dan Allah, ka tsayi dan Allah, ka kuma ki dan Allah, kuma ka kyamata dan Allah, kuma ka nisantar da wasu abubuwan dan Allah. Hatta ginin ya kamata a ce yana da ka'idodi wadda ya dace. To kar mu je gaba cewa ai dokokin ƙasa, a muna magana ne akan kai da ni da gidajenmu, kai da ni da gidajenmu. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ko da kai imani, Allah yana kiran muminai ne a nan, ku tsare kawunanku. Ka gani ko ni kenan da kai, wa ahlikum da gidajenku, daga wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Akan wannan wuta akwai mala'iku kaurara masu girma, ba su da tausayi, ba sa saba ma Allah. Duk abin da yake su yi na suwa dan adam uquba, an yi an gama, suna aikata abin da Allah umarce su. To ni da kai kar mu dinga ɗaukan doka a cewa abin nan Dokan ƙasa kaza ne, dokan gwamnati kaza ne, wannan ƙasar Benin, wannan Nigeria, wannan Togo suna da ƙasa. A tukunna kafin aje wannan, kai da ni me muka yi? Ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna a Makka. Dokokin ƙasan a lokacin ƙasa ta Makka, shugabancinta ba na musulunci ba ne, amma da shi da sahabbansa da gidajensu akwai abin da suka yi wadda ya bambanta su da saura, wadda mu a yau ba a kula da wannan shashin ba. To wannan shine bayan da nake so na takaita, ba in faɗaɗa zuwa wancan ba. Kada ni da kai a same ni ko a same ka ko a same mu, abinda za mu iya na mu bi dokan Allah mun ki. To idan aka yi hama haka, to maganar ma mai ta wancan bata taso ba. Ai ni ne idan na gyaru, idan gidajenmu suka gyaru, to ai ƙasa ma za ta gyaru. Idan ka ci rashuwa, shi ma ya ci rashuwa, ta ci rashuwa, kowa ya ci rashuwa, to ina za a samu gyara? Idan wannan ya yi ha'inci a kasuwancinsa, gidan ma suka yi ha'inci, yara suka tashi cikin ha'inci, su ma suka iya ha'inci, suka koya suka fi ma iyayensu, to yaushe za a gyaru? Wannan shine bayani da muke cewa farko a tsaya kan ɗaiɗaiku, a ga gyaran da za su iya suna yi, a kan gidaje gyaran da za su iya suna yi, anguwanninmu inda mu ne kaɗai gyaran da za mu iya muna yi. Idan ba mu yi wannan ba, to kar mu zaci shari'a daga sama za ta faɗo. Ai shari'an da ake ta ma cewa a yin, ai hukunci ake nufi. Ai asalin shari'a dukkan waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ce ya umarce mu da ma'aikata su ne shari'a. Ai hukuncin yanke hannu ko kashe wadda ya yi kisa, ai abu ne kaɗan a cikinsa, abu ne kaɗan. Wannan mu yi mu bari mu bari ɗin nan su ne da ka yi da ka bari wadda Allah ta'ala umarni, su ne dokokin da suka fi yawa. To yau sai ka samu mun kasa tsayuwa akan abin da za mu iya. Wani lokaci ma sai mutum ya so mu tono abin da ba zai iya ba. Yan uwa masu girma, mu kula da kawunanmu, mu kula da iyalanmu wajen ganin cewa mun bi dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya saukar da Alƙur'ani ne mu bi gwargwadon iyawanmu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Gwargwadon abin da zaka iya dole ne ka yi shi. Wanda kuma yafi ƙarfinka ba a sa ka ba, ba a sa ka ba. A yau sai ka samu mutum magidanci ne, ga 'ya'yansa nan, ya kamata ya musu tarbiyya na musulunci, zai iya. Ya kamata ya kai su makaranta na addini, makarantun musulunci ko kuma makarantun boko masu musulunci, amma sai ya ki, sai ya ɗauka ya kai wa inda ba na musulunci ba. To ina bin doka anan? Ina maganan cewa kana maganan shari'a anan? Kai shari'a da zaka iya ka kasa. Wasu ƙasashen suna da makaranti na addini da na zamani, na addini da zamani. Sai ka samu musulmai suna kyaman waɗannan makarantun, wai ba su da standard, wato ba su kai darajar sauran ba. To in kai ka ɗauke ɗanka, na ɗauke na kowa ɗauke nasu, to waye zai gyara? To duk waɗannan abubuwan za mu iya yin su, domin a makaranti na addinin musulunci ko kuma makaranti na boko masu addinin musulunci za a wa yaro saiti na aƙidan musulunci. Ba mu hana kowa shi wanda ba musulmai su masu kai nasu inda aƙidar su take. Amma kai musulmi, menene ribanka da ka ɗauki wannan yaro wanda aka baka amana ka je ka sa mashi aƙidu wanda ke bai dace ba? Yanzu an kai gafa wasu gidaje an ce yara in za su ci abinci suna rufe ido kafin su ci abinci saboda inda aka kai su. To waɗannan su ne abin da nake nufi da cewa mun ƙaƙaba mu kawo mu dokokin da ba su ba. Duk da ba ina cewa ne dokokin ƙasa an yarda ya zanto kowane iri ba. A musulunci musulmi dole ya imanin cewa dokokin Allah shi za a bi a ko'ina, shi za a bi a kotu, shi za a bi a kasuwa, shi za a bi a banki, shi za a bi a gidaje, kuna cikin mota, a gona, duk inda ake dokokin Allah.
Za a bi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk wannan yana cikin babin alwala wal bara, dan a bambanta kowa ya ɗauki na gidansu. Allah ta'ala ya rantsuwa ba sa da imani sai sun hukunta ka cikin al'amuran su gabaki ɗaya, na ɗaiɗaiku, na iyalai, na yara, na gida, na kotu, na gona, na kasuwa, na mota, na hanya, na ko'ina. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk abin da aka samu tsakani na saɓani, to sai an maida al'amarin ga manzon sallallahu alaihi. Shi kuma daman manzon sallallahu yana wakiltan Allah ne cikin wayannan dokoki. Inil hukumu illa lillah, daman hukuncin ga baki ɗaya na Allah ne. To amma abin da yasa muke tarkizi akan ni abin da zan iya da kai abin da zaka iya da abin da za mu gyara a gidajenmu shine mun bar wannan ma ba ma yi. Idan kuma mun yi wannan, to mun ɗauko da waɗansu ne. Da kana shiga gidan mutum sai ga jera hotunan matarsa ko matansa duka a inda za a zauna wajen baki da hotunan yaransa. To matarka ta sha kwalliya, ta yi hoto ta makala, ka zo ka makala, bakinka sun zo suna ta kallanta, waye ce? Ina ka samu wannan? Koyi ne da su. To wannan shi yasa a yan uwa masu girma ya kamata mu kula. In Allah ya so ya yarda, za mu ɗora a kai insha Allah a zaman mu na gaba kan wayannan abin da ya shafi alwala wal bara, so da jibanta da kuma ƙi wadda Allah ta'ala ya yi ƙi mana kuma zo su san ya ƙi. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya sa albarka cikin rayuwarmu, sa'annan kuma ya sa mu cika da kyau da imani. Sai mun sake saduwa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح